Ina son ku sani, ni mutum ne mai fatan a zauna lafiya. Shi ya sanya ma a wancan ɓangaren da muka baro na ji ba mu iya zama inda za a ba shugaba abun magana, kuna bayan shi, kuna tare da shi, amma ya ta soka ma iyayen wasu zagi. Ni ba ni da buƙatar wannan a rayuwata. Mutum na neman shugabanci, tun kan ya samu yana cewa ba uban da ya sai mun ci uban wani. To da ya samu, wa za a ƙare? Kuma kai da ke mashi taɓi, menene makomar ka in an samu abin? Ya kamata ɗan adam ya zama to mai hankali, ya yi wa kanshi karatun ta natsu. Ba a ba mu irin wannan tarbiyyar ba, ba mu tashi a kanta ba. Hakika ba mu ɗaukare ne, amma kuma mu iya wulaƙanta mutane ba. Saboda haka wancan abin ba mu iya shi, muka ga cewa ya kamata mu dawo nan domin a taimaka ma juna. Ubangiji Allah ya daɗa rufa mana asiri, fitintunin da ke akwai Allah ya mana maganin su.
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kusada kuma tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci ƙaramar hukumar a zauren majalisar dokoki na jihar Katsina, Honorable Abdul Samad Yusuf, ya fice daga jam'iyyar ADC ya koma jam'iyyar APC a jihar Katsina. An bayyana dawowar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdul Samad Yusuf da ɗimbin magoya bayansa a cikin jam'iyyar APC a wajen taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar da aka gudanar a ranar Lahadi 14 ga watan tara shekarar 2025 a babban ɗakin taro na Munaj Event Center da ke cikin garin Katsina. Honorable Abdul Samad Yusuf, da aka fi sani da ɗan gajeren gero, ya taɓa shugabantar ƙaramar hukumar har karo biyu daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, sannan daga bisani ya wakilci ƙaramar hukumar a majalisar dokoki ta jihar Katsina a shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba tare da bayyana makasudin taron, shugaban ƙaramar hukumar Kusada Honorable Sani Aminu Ɗangamau ya nuna farin cikinsa kan dawowar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdulsamad Yusuf cikin jam'iyyar APC daga jam'iyyar ADC. Honorable Sani Aminu Ɗangamau ya ci gaba da cewa.
Farko, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yadda ya so a lokacin da ya so, wanda ya ba mu ikon haɗuwa a nan, ya haɗa fuskokinmu domin tattaunawa akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mu yi zumunci, a ga juna, a ga fuskoki, wanda shi wannan haɗuwa ba ko dai haɗa mu a wannan guri ba sai soyayya da kuma yadda ita ta haɗa mu a wannan guri. Abu na biyu, mu tattauna tare da kuma mu fito da farin cikinmu na musamman, musamman mu shugabanni da Allah ya riga ya ɗora mu nauyi na al'umma a wannan lokaci, mu nuna farin cikinmu, musamman kasancewa da muka yi da wasu waɗanda muke alfahari da su a ƙaramar hukumar nan, wanda kuma sun ba da gudunmawa ta kowane ɓangare wajen haɓaka ci gaba a ƙaramar hukumar mu mai albarka. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ƙwarai da gaske. Sannan babban abin da ya sa jigo na dalilin da ya sa muka haɗu a wannan wuri abu guda ɗaya ne. Da farko, dole mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sanya muka kasance ɗan ƙaramin hukuma ɗaya, kuma dukkanmu Allah ya ni'imce mu da muka zama muka kasance ko musulmai, muka hito a cikin inuwa ko addinin musulunci. Abu na biyu, mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da yawa daga cikin waɗannan fuskoki, wasu da idan muka haɗu da su sai dai a gaisa, irin ni'imar da Allah ya riga ya ta musulunci, amma a ra'ayi iri na siyasa kowa da irin ra'ayin shi. So wannan ba ƙaramin alban alfahari ba ne yau ga shi mun zo mun haɗu a zaure ɗaya domin tattaunawa akan abin da ya shafi siyasar ƙaramar hukumar Kusada da kuma ci gaban ƙaramar hukumar Kusada. Wannan ya samo asali ne ga cewar su shugabannin da dukkanin waɗannan fuskoki da muka haɗu da su, da wanda a da ra'ayin jam'iyya haɗa mu ya bambanta mu da su.
Suka yarda mu zo mu haɗu a wannan guri. To ba komai ba ne ya kawo wannan abun sai don ta tabbata cewa su mutanen kirki ne, kuma zukatansu suna son ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Kusada da ita ƙaramar hukumar ta gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske gare ku, godiya ta musamman. Bayan nan, a wannan rana mun kirawo wannan taro kamar yadda aka ce in yi bayani na jawabi na maraba. So zan haɗe saboda ajandar ta ɗaya da ta biyu duk ni ɗin ne, ni zan gabatar da ita. Da farko muna yi ma kowa barka da zuwa, yadda kowa ya zo lafiya Allah mai da shi gida lafiya. Bayan nan akwai ajanda ta biyu wanda shi zai gabatar da ni ɗin, amma zan haɗe ta ɗin. Babban dalilin da ya haɗa mu a wannan guri shi ne zan gabatar yanzu ana. Dalilin haɗuwar mu, kamar yadda na faɗi, yarda da amincewa ita ce ta haɗa mu a wannan gurin. Akwai da yawa daga cikin ku waɗanda suna da abubuwan da za su yi da yawa, amma muka ba da sanarwa cikin ɗan lokaci kuma aka yarda a taho, saboda abubuwan da za a yi dukansu abu ne wanda kuma kowa ke farin ciki da shi. Na farko, mu ƙara gabatar da junanmu, musamman yadda na ce mun riga mun san junanmu dama duka, amma sai dai akwai bambanci na ra'ayi na siyasa wanda ya bambanta mu da wasu. Yau kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji, yau gashi Allah ya haɗa mu duka gabaki ɗaya. Muna da yaƙinin da izinin Allah, cikin ƙaddarawar Ubangiji, a zaɓe na 2027 za mu yi abu ɗaya. Saɓanin a lokacin baya kowa ya zama yana da ra'ayin shi na jam'iyya. Waɗannan fuskoki da suka haɗa a wannan guri kawai, duk wanda ke cikin jam'iyyar APC, duk wanda ke cikin jam'iyyar APC, duk wani mai riƙe da muƙami a jam'iyyar APC ya san waɗannan fuskokin su ne barazanarmu a cikin jam'iyyar mu. Mukan haɗu wannan in mun haɗu, kuma bayan idon kuma muna haɗin wannan magana. Yau sai ga shi an yadda za a taho mu haɗu domin ciyar da ƙaramar hukumar Kusada. Ba komai ya kawo wannan abun ba wallahi sai san ci gaban ƙaramar hukumar ne. Domin idan ba ci gaban ƙaramar hukuma ake so ba, so kowa na iya tsayawa a ra'ayin shi. Tunda mafi akasarin duk waɗannan waɗanda ke wannan guri, kowa da rufin asirin shi, kowa da abin da yake. Amma yarda da ci gaban ƙaramin hukumar shi ne ya kawo cewa sauran mutanen da muke tare da su waɗanda ba a jam'iyya ɗaya suka ga ya kamata su zo su kama mu a matsayin mu na 'ya'yanku, ƙannenku kuma jikokinku, domin a ciyar da ƙaramin hukumar Kusada gaba. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, muna godiya ƙwarai da gaske.
A nashi jawabin, shugaban masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kusada, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ya jaddada farin cikin shi akan dawowar Honorable Abdul Samad Yusuf cikin jam'iyyar APC.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda aka yi wannan namijin ƙoƙarin, ko muna fatan wannan tuntuɓar da ake yi da wannan jawowar mutanen da ake yi ba za ta tsaya nan ba. Duk wanda aka ga yana da muhimmanci kuma zai iya ba da gudunmawa kuma ya yarda zai yi wani jam'iyyar, a taɓa shi, a zo da shi, a jawo shi, a lallashe shi ya zo ya shigo cikin jam'iyyar APC a yi tafiya gaba ɗaya. Saboda ne mu gudu tare ne mu tsira tare. Mun san cewa idan mutane suka yi yawa, yawan mutane ai shine kasuwa ko? Kuma ita adon siyasa na ita al'umma ce. Sai in ka ce kai kaɗai za ka tsaya ka yi, to za ka wayi gari kuma ba abin da za a iya yi da kai. So fatan mu shine duk wanda Allah ya sanya yake iya yin wannan jam'iyyar, kuma kowane ne shi, wanda duk kake iya taɓa a matakinka, ka taɓa shi ka taho da shi. Wanda za ka iya dan gurin ya yi ta ko kashe ta kuɗi ya kai cikin jam'iyya. Wanda sai ka kawo shi wajen shugaban ƙaramar hukuma, ka zo da shi. Wanda sai ka ga ɗan majalisar jiha, ka zo da shi. Wanda sai ka gani, ka zo da shi. Duk a shirye muke. Wanda kuma za a ɗora sahun shugabannin mu, ga su Allah ya hore mana da su da yawa, ga su nan gurin shugabannin mu da yawa. Duk wanda ake ganin cewa ya fi alaƙa da wani, a haɗa shi da shi, ya lallashe shi a taho cikin jam'iyyar nan. Saboda ne ai albarkacin kaza kadangare ke sha ruwan kasko ko ba kowa ne zai je APC saboda ni ba Bala Yahaya. Akwai mutane da yawa waɗanda in dan mu ne ma ba za su yi ba. Akwai inda in dan ciyaman ne ba za su yi ba. Akwai inda in dan majalisa ne ba za su yi ba. To amma dalilin wane sai wane, dalilin wance sai wane, dalilin wance sai wane, dalilin wane sai wane, in muka taru da baki ɗaya dalili ya haɗa mu, ai mun ci riba. Ƙarshe ne muke nema nasara. Ko mu samu nasara, mu ci gaba da hidimar rayuwarmu cikin hankali kwance ba tare da zage-zage da kuma ƙiyayya ga juna ba. Muna ƙara yi ma Allah godiya ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan damar, ya ni'imta mu da wannan yawan al'ummai da kuma mutane waɗanda suke gogaggun 'yan siyasa.
Jajirtattu shugabanni wanda Allah yau ya haɗa mu a cikin wannan ɗakin taron da su. Dan kai dai muna ƙara yi muku maraba ne, kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da Allah sa kuka yarda kuka zo kuka kama muna cikin wannan hidima. Muna fatan maganganun da aka yi su zame mana ginshiƙin tafiya cikin wannan jam'iyya da kuma wannan gwamnatin tamu. Kuma sauran shugabanni da aka zaɓe mu, akwai nauyi da yawa akan mu wanda mun sani. To mu ta haƙuri, a ta bin mutane, mu ta yin abin da muke iyawa, kowa ya tallafi ɗan uwan shi. Babu wanda saboda wani Allah zai yi maka abin da ya tashi maka. Duk abin da Allah ya ne zai maka, to ko akwai wani nan ko babu shi, zai yi maka shi. To saboda haka abin da zai haɗa mu shine mu kaunaci juna, mu yahe mu juna. Duk wanda yake da wani abu a cikin ranshi game da wani, ya ji tsoron Allah, ya yi haƙuri, ya yahe mashi, kuma yafewa ta da gaske tsakanin shi da Allah. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske mu zauna lafiya, mu fahimci juna, kuma a yi siyasar nan cikin jin daɗi da lumana. Duk abubuwan da ake ji na tsoro, Allah zai kawo mana da su in muka ƙaunaci junanmu. To muna godiya ƙwarai da gaske yadda Allah ya ba mu dama muka kawo har wannan matsayi, kuma muna fatan gobe ko jibi mu ƙara haɗuwa da wasu, ko mu ƙara zuwa nan gurin mu ƙara gabatar da su, su ma kuma a rabu da a ci gaba da yin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kusada da wannan constituency ɗin namu na Kanke, Kusada, Ingawa, da zai mu na Daura zone da kuma jihar Katsina gabaki ɗaya. An ce ai da ƙasar fili gurbi kan cika ko? Idan muka riƙe ƙaramar hukumar mu, muka tabbatar da mun bada 100%, waccan ta yi, Batsari ta yi, Safa ta yi, Ɗandume ta yi, ai shi kenan nasara ta samu ko? To wannan shine abin da muke fata bi izinin Allah ta'ala, da mu da kuma mu haɗu a yi wannan jam'iyyar, mu ba da gudunmuwar mu 100% wajen gina jam'iyyar da kuma gwamnatin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya bi izinin Allah ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara haɗa kawunan, Allah kawo mana ci gaba a ƙaramar hukumar mu, ya tsare mana mutuncin mu da kuma yi mana jagora. Kuma Allah ya mu jagororin mu da shugaban mu da girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, kyakkyawan jagoranci a wannan jiha da kuma yanayin yadda ake gudanar da gwamnati. Kamar da kuma gani, na jira ne saboda muhimmin taro da ake yanzu a gidan gwamnati wanda ya shafi harkar tsaro, kuma da gaya ma al'umma, critical stakeholder na jihar Katsina, halin da gwamnati take ciki da irin abubuwan da take da ƙoƙarin da take fannin noma, fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, wanda taro ne mai matuƙar muhimmanci wanda duk wanda ya isa an gayyato shi, musamman abin da ya shafi maganar tsaro, lokacin gama inda abin ya fi shafa da irin ƙoƙarin da gwamnati take yi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda idan mutane suka san su, to za a yi ma gwamnati uzuri ƙwarai da gaske, domin tana yin ƙoƙari, tana yin abin da ya kamata wajen ganin cewa an dakata ko an daƙile wannan matsalar tsaron. To amma abubuwa idan ba a san su ba, za a dinga yanke ma gwamnati hukunci ne da abin da ba a sani ba. To ya kamata, saboda an daɗe ne shi yasa ba zan koma cikin wannan bayanin ba don zai ɗauke mu lokaci. Amma da wani lokaci nan gaban Allah yadda za mu ƙara yin zama, kuma za mu gaya wa mutane abin da muka je a matsayin mu na wakilanku da kuka tura muka je muka halarci wancan taron. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya sanar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma nashi jawabin, jigon siyasar a ƙaramar hukumar ta Kusada, tsohon shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Abdulsamad Yusuf, ya bayyana cewa.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ke da komi, yake da kowa, kuma yake ƙaddara komai a lokacin da ya ga dama. Mun gode mashi ƙwarai da ya jarabce mu da jarabawar da ya mana kala-kala, kuma ya ba mu ikon cin ta tare da haƙuri. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu ya kawo mu a wannan lokaci, muka ga abin da muka gani, kamar yadda Annabi sallallahu ya ce wanda ya rayu doguwar rayuwa cikin ku zai ga abubuwa da yawa. To mun gode ma Allah da ya ba mu experience, muka ga abin da muka gani a cikin da'irar siyasa, fari da baƙi da canwa da ja. Ina so in yi amfani da wannan dama in ba da saƙo zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina na godiya, domin ya cika masoyi. Godiya ta musamman da shi mai girma ciyaman da ɗan majalisar mu da suka zama sanadi na alheri da kuma mutunta mu da suke yi. Ba jam'iyya ɗaya ake ba, amma mutum zai ɗauki waya ya bugo maka ya gaishe ka. Wani lokaci ma ka ɗauki ya ce ga nan ƙofar gida, ya zo ya gaishe ka. Wannan al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Idan aka riƙe irin wannan, to na tabbata har ga Allah tarihi mai muni na baya ba zai maimaita kanshi ba a cikin wannan century ɗin namu.
Mun sha faɗa idan mun je kamfen a gidaje cewa kada mu bari bambancin siyasa ya zama sanadin lalacewar zumunci tsakaninmu. A gabanmu muna yara aka yi PRP da NPN, aka shiga matsala ta gaba ta ƙarshe. Nan gidan PRP ake, ɗansu ya auro yarinya daga gidan masu NPN, amma bata ji bata gani ba, tana biyayya tsakaninta da Allah, ta aure ibada, suna da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku. Bambancin siyasa ya sa a sake ta. Ni da ku mun san irin tagomashin da ɗaki samu wanda ya tashi gaban baba da inna, aka ja ma yaran nan maraici na ƙarshe. PRP da NPN da sauran siyasu suka zo suka tafi, suka bar gidajen da da ke zumunci suna gaba da junansu. Kada Allah ya maimaita mana irin wannan lokacin. Ba zan yi dogon jawabi ba, amma dai ina son ku sani ni mutum ne mai fatan a zauna lafiya. Shi ya sanya ma a wancan ɓangaren da muka baro na ji ba mu iya zama inda za a ba shugaba abun magana, kuna bayan shi, kuna tare da shi, amma ya ta soka ma iyayen wasu zagi. Ni ba ni da buƙatar wannan rayuwata. Mutum na neman shugabanci, tun kan ya samu yana cewa ba uban da ya sai mun ci uban wani. To da ya samu, wa za a tsare? Kuma kai da ke mashi taɓi, menene makomar da ya samu abin? Ya kamata ɗan adam ya zama to mai hankali, ya yi wa kanshi karatun ta natsu. Ba a ba mu irin wannan tarbiyyar ba, ba mu tashi a kanta ba. Hakika ba mu ɗaukare ne, amma kuma mu iya wulaƙanta mutane ba. Saboda haka wancan abin ba mu iya shi, muka ga cewa ya kamata mu dawo nan domin a taimaka ma juna. Ubangiji Allah ya daɗa rufa mana asiri. Fitintunin da ke akwai, Allah ya mana maganin su. Lallai siyasa tana da ɗabi'a ta sada zumunci, tana da ɗabi'a ta rasa ta lalata zumunci. Abubuwa sun faru wani lokaci can baya, ya kamata duka ɗakin nan a ɗauki matakin da za a ga cewa masu gaba da juna an sasanta su.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, wanda ya haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada a zauren majalisar dokoki na jihar Katsina, Honorable Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, Honorable Saminu Sale Hunkawa, tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar, Honorable Kabir Abu Kusada, Honorable Mansur Usman Murnai, kwamishinan dindindin na hukumar kula da ɗaukar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, Hajiya Bilkisu Muhammad Kaikai, Honorable Aminu Abashe, tsohon ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Mai girma Honorable, muna godiya ƙwarai matuƙa da wannan goyon baya da kai da sauran jama'a ka ake mana, kuma da kyawun nufin da ake wa shugabancin ƙaramar hukumar Kusada baki ɗaya, da kuma shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, bisa jagorancin shi muke gudanar da wannan taro, da sanin shi ne aka gudanar da wannan taro. Kuma yana tabbatar muku da Ubangiji, bayan Honorable Samadu Yusuf, in Allah ya so ya yarda, ƙaramar hukumar Kusada akwai wasu ma da za su ƙara towa cikin wannan gidan, in Allah ya so ya yarda. Dukkanin mu kada a ɗauka cewa akwai wata matsala idan mutum ya dawo cikin hidima. Ni dai ba ɗauki akwai wata matsala ba. Duk wanda zai dawo cikin gidan APC, ba wanda ya sai ce wani rabon wani, kowa rabon shi ya samu, ba wanda ya sai hana. In ban da ma shi ne ma an ce wajibi ne, to kana kwance ma gida ka kwance ka, sai Allah ya kawo kafin ka same shi. To lalle kawai shi wannan wajibi ne, sai ka je ka taɓuka an baka ira kanka komi. To lallai ma da kyau kyautar da Ubangiji, akwai waɗanda za su dawo cikin wannan tafiya. Kuma kada wasu maganganu da ake yi ko a ce wani zai dawo, ba wani abu, ko wani kwanan ganin shi a dai dawo da kyakkyawan manufa. Mu da Allah ba shugabanci, tsakaninmu da Allah da kyakkyawan manufa muke a san mutane, ba mu da niyyar cewa, musamman ciyaman ya yi magana cewa ƙaramar hukuma dukkan kuma mafi yawanci kashi biyu mutane ke nan ciki sun san ƙaramar hukuma. Ya tabbata tabbacin cewa za a taimaka yadda ya kamata. To kun ga muna godiya ƙwarai da girma ciyaman da wannan assurance ɗin da ka ba mutane. Wannan tabbaci yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma, muna kuma godiya ƙwarai matuƙa.
Mu kuma da ke cikin jam'iyyar nan, tsakaninmu ga Allah babu wani abu Muna tare da ku, babu wani abin da za mu kauce wanda za mu ce za mu yi abin da ba tare da ku ba. In Allah ya fi yarda, kowane za mu tafi tare da shi. Kai kuma honorable, abin da nake so da kai, duk in ka ji bayanai ya kamata a riƙa bincikawa. Mu dai a matsayin mu na shugabannin jam'iyyar APC, na tabbata har ga Allah a magana amana tsakaninmu da ku sai abin da Allah ya. Mun tabbata, mun tabbata babu gudu babu ja da baya. Haka kuma wa'annan wa'anda suka taho ɗin nan, su ma mun tabbata har ga Allah tare da su za mu ta gudu, tare da su za mu tsira. Kuma mun tabbata yadda suka ba da haɗin kai ba za su kauce ba, za a gina ƙaramar hukumar Kusada kamar yadda na sani. Ubangiji Allah shi ba mu haɗin kai, Allah shi ba mu ci gaba, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
So alhamdulillah, wa'annan mutane su suka taho, muka taho tare da su, da su Honorable Aminu Abashi, su Isa Hanza, har yanzu mutanen nan suna nan cikin wannan tafiya. Muna fata za a ba su kulawa ta musamman musamman domin a ciyar da ƙaramar hukumar Kusada gaba da kuma jihar Katsina da Najeriya gaba ɗaya. Saboda babban al'amari da dukkan cikin ita tahiyar siyasa, idan ka ɗauke ta yaudara ko cin amana, to wallahi haka za ta ɗauke ka. Duk aikin da ka sani, in ka ɗauke shi yaudara ko cin amana, haka zai. Saboda ka za mu yi ƙoƙari bakin gwalgwado da addu'o'i, Allah ya taimake mu mu riƙe amana wannan tafiya, kuma muna kira a gare ku da ku riƙe amanar mu. Sannan abin da nake so in ƙara faɗi ga mu mabiya, alhamdulillahi, kullum abin da ake so ga mabiya su ba da shawarwari na kirki don mun a samu ci gaba da kowane irin shugabanci ne. Sai mun ji tsoron Allah, kada ya zama dandali na gulma ko kada a yi da wane ko wane ban da shi.
Babban abin da zan fara da shi shine yi ma Allah madaukakin sarki godiya bisa wannan ni'ima da ya mana ta wurin taron nan. Ya tuna mana abubuwa masu yawa. Magana ta 'yar gajera ce. Allah ya sa wannan abu ya zama alheri gare mu da addininmu da al'umma baki ɗaya. Duk wanda ke wurin nan, ina ganin na kowa na yi farin ciki. Kuma magana da Honorable Usman da ya faɗi, mun bambanta jam'iyya, amma da minti guda ba mu taɓa samun matsala ko ta magana ko ta wata hulɗa ba. Shi bai gaya mani ba, ni ban gaya mashi ba. In muka haɗu wani wuri taro ko an yi rasuwa ko wani taro, za ka ɗauka kamar dama can lahiya lau, ba wani abin da ba a taɓa ma raba jam'iyyar ba. Muna cikin mutunci, ana darata juna. Ko muna fata wannan abin ya ɗore ga waɗanda suke bayanmu, su sani inda duk ake samun gaba ko wani abu ko jihon maganganu, to da ƙarshe sai a yi nadama, a ji kunya. Ina amfani da wannan dama in yi mu chairman da ɗan majalisa da mai girma gwamna godiya da wannan abin alheri da muka samu. Mu stakeholders ko caucus na Kusada Local Government, wanda ni ne sakatare na caucus, ana so amfani da wannan damai da musu barka da zuwa, kuma in tabbatar musu duk abin da ya shahi wannan tafiye za mu sanar da su insha Allahu.
Na ji daɗi mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ya yi bayani mai kyau na game da irin goyon baya da kayan aiki da mai girma gwamna ya zuba musu. To na tabbata har ga Allah, idan suka riƙe, suke riƙe mutanen da ke nan, na yi imani da Allah nan ƙaramar hukumar Kusada ba za mu samu matsala ba a jam'iyyar APC. Abu na biyu, ina kira ga ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali, ina kira gare ka, ina so dan Allah dan Annabi ku samu lokaci da kai da sanatan shiyyar Daura da ɗan majalisar tarayya, ku zauna ku yi tunani mai kyau Ku yi ƙwarya-ƙwaryar wani abin arziki wanda za ku taɓa rayuwar al'umman nan da take gabanmu. Siyasa yanzu duk ta wuce inda ba mu zato. Wanda ke Bayelsa da wanda ke Rivers da wanda ke Osun da wanda ke Ogun, kana zaune cikin garin Kaikai, kana zaune cikin garin Ɓoranya, kana zaune cikin garin Boko, waya za ta gwada ma irin empowerment ɗin da suke ma al'umma. Saboda haka idan kuka riƙe, kuka dage, kuka haɗa kai da mai girma gwamna, na tabbata har ga Allah ba jam'iyyar da za ta zo ta yi mana barazana a jihar Katsina. Wannan dagewa da za ku yi ita ce ku taɓa rayuwar al'umma, ku taimaki al'umma, ku yi empowering ɗinsu maza da mata. To idan kuka yi haka, na tabbata ba za mu samu matsala ba.
Sauran waɗanda suka dawo jam'iyyar ta APC tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar sun haɗa da tsaffin kansiloli 22 ƙarƙashin jam'iyyar PDP, shugabannin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar da na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar da wasu manyan mutane masu daraja daga jam'iyyar ADC da kuma PDP. Sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun haɗa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Rabiu Aliyu Mai Gidan Ruwa, tsohon daraktan kuɗi da mulki ɗan asalin ƙaramar hukumar Alhaji Abdullahi Kusada da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.